Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala aini zatika allati tafarra'a minhu jami' wa ala alihi haqqa qadrihi wal miqdaril azim. Shehanai da ainihin malamai da sharifi al'umma annabi baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Wayya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala yau mun zo muku da muhimman bayanai da ya danganci zobuna da kuma wani sirri babba guda ɗaya bi'iznillahi ta'ala da ya danganci rayuwarmu na yau da kullum. Komai ya yi ƙarfi domin ya warware, musamman a watan azumin nan. Ya zamana kana azumin ka lafiya lau, abin da za ka ci, ka sha, ka yi sutura har zuwa sallah ba zai fi ƙarfinka ba bi'iznillahi ta'ala. To a gurguje ina mana barka da shiga wannan wata mai tarin albarka, watan Ramadana. Kuma Allah ya sa duk alkhairai na wannan wata mai albarka, Allah ya tattare shi ya ba mu shi albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To bayan haka, kafin mu ɗan shiga bayanin zobunan, duk da ga su nan kuna ganin zobuna, kuna ganin bidiyoyin zobunan daban-daban ingantattu sahihai wanda ake lalle samu a wajenmu insha Allahu ta'ala. Ya danganci kowane irin matsala, amma kafin nan mu zo bayaninsa, bari mu ainihin ba da shi wannan sirri da muka yi magana insha Allahu. Yanda sirrin yake shine sirri ne in Allah da inda ka riƙe sa kana yi, to bi iznillahi ta'ala babu abin da zai fi ƙarfinka, kuma za ka fi ƙarfin maƙiyanka, kuma duk wanda ya saka a gaba lalle ilalla zai zo ya ainihin baka haƙuri, kuma ya tabbatar cewa yanzu kan ka fi ƙarfinsa bi iznillahi ta'ala. Sirri ne yana haɗe da dafa'i da jalabi, kuma ya haɗe jalaban kowane irin jalabi da ya danganci alkhairi duka ya haɗe. Yanda sirrin yake, kullum a rana ana so ka yi wannan aikin insha Allahu ta'ala. Ranan yanda aikin yake shine za ka karanta hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu za ka karanta shi ƙafa dubu, na'am afuwa, ƙafa 45. Sannan sai ka zo ka karanta hasbunallahu wa ni'mal wakilu ƙafa 450. Sannan kuma ka zo ka karanta hasbunallahu wa ni'mal wakilu ƙafa 4500. Sannan sai kuma ka karanta fatihatul kitabi ƙafa 1000. Alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa ƙarshe ƙafa 1000. Sannan ka karanta haka sai ka zo ka ainihin wato ka roƙi duk wasu buƙatunka da kake da shi. Sannan sai ka karanta wannan sanda shak shak hazara faƙishu, shak shak hazara faƙishu, duka za mu rubuta muku su bi'iznillahi ta'ala kan bidiyo. To a gurguje ɗan bayani kaɗan akan shi wannan sirrin shine, kun ga hasbunallahu 45 na ce a fara karanta, wannan adadi ne na Adamu. Eh, duk malaman hisabi za su fahimci me nake nufi, adadin sunan Adamu. Kuma kun ga Adamu shine kakan halitta. Sannan bayan adadi ne na Adamu, to za ku ga akan musallasul Gazali, a musallasul Gazali wannan adadi shine a ciki na Adamu kenan, na musallasul Gazali. To so da yawa malaman aufaq suna wato tasrifin shi musallasul Gazali ta hanya da dama ta duk wani buƙatun rayuwa. Kuma adadin musallasul Gazali nan 45. Ina muku wannan bayani ne domin ku fahimci wannan girman wannan sirri da na bayar yanzu. Sannan a shi musallasul Gazalin idan ka irga kusurwan gefe-gefen shi, Zai baka 15 biyar Hauwa'u, ko a tsaye ko a kwance kwance. Gida uku uku zai baka 15 biyar. Kuma 15 ɗin nan adadi ne na Hauwa'u, shi yasa ake ce Musallasul Gazali hatimin Adamu da Hauwa'u. Amma saboda shi Imam Gazali, Allah ya ƙara masa yarda, ya fi kowa amfani, ko kuma in ce ma shi ne ma ya ainihin samo wannan hatimi na Musallasul Gazali, insha Allahu ta'ala. Shi yasa ake jingina Musallasul Gazali da sunansa. To amma haƙiƙanin sunan Musallasul Gazali shine hatimin Adamu da Hauwa'u. Duk wasu buƙata suna cikinsa. To wannan hasbunallahu da kuke in ka yi sa 450 nan, in ka yi sa 45, adadin Adamu ne. Sannan na biyu in ka sake yin 450, babban adadi ne, ko in ce adadi na tsakiya na Adamu. Sannan ka yi sa 5,000 da ɗari, 4,500, kun ga babban adadin Adamu. To kamar ninninkawa kai kake. To wallahi summa tallahi duk wanda ya wannan aiki zai mana addu'a na alkhairi insha Allahu. Kuma duka za mu rubuta muku su akan bidiyon a gurguje. Sirri da muka yi bayani kamar yadda ya gabata, za ku na ganin wato ƙananan wato screen recorder na, ko in ce short video da muka ɗaɗɗaura a bayanmu na wato zobuna daban-daban, za ku na ganin ingantattu sahihai. Maƙasudin wannan bidiyon ma akan kawai zobunan ne da mu ƙara faɗakarwa da ‘yan uwa da shi. So da yawa zobe yana da abin al'ajabi da abin ban mamaki wajen, musamman in ka samu malami da ya fitar maka da burujinka da tauraronka, kuma ya buga ma zoben da ya dace da burujinka da tauraronka, to lallai yana ɗaga taurari kuma yana saka wato abubuwa da dama a tattare da kai insha Allahu, kama gefen harkokin kuɗi, harkokin rayuwa yau da kullum, abin da ya danganci maƙiyanka duka zai haɗa ya dinga maka wato kariyansu da izinin Allah ta'ala insha Allahu ta'ala. To kamar a gurguje dai mun sha yin bayanin irin zobunan da ake samu a wajenmu insha Allahu. Akwai haɗaɗɗun zobuna ingantattu wanda muka haɗa daga ingantattun asirai muke fansarwa, kuma mun jarraba su insha Allahu. Akwai samun buɗi a harkokin kasuwanci, akwai samun mallaka kowane iri ne, akwai samun ci gaba a wajen aiki, akwai kuma zobe na dafa'i da jalabi, akwai samun farin jini da ƙwarjini, akwai samun nasara a harkoki, akwai tara jama'a da magoya baya, akwai wato samun arziki mai ɗorewa, akwai samun nutsuwa da kwanciyar hankali da dai sauransu. Gaba ɗaya zobunan nan insha Allahu ana samu a wajenmu. Duk wanda ya tashi buƙata zai iya tuntuɓar namban mu guda biyu da muke yawan ɗaura a kan bidiyo, shine 081 4469823 ko kuma 081 24 76 32 87. Duka wannan lambobi ana samun su a wajenmu. In an kira suna shigowa har wajenmu insha Allahu, kuma mu ɗauka mu saurari duk wanda ya kira akan buƙatu da ya shafi wa'innan abubuwa da muka yi bayani a kai. To ‘yan uwa, kada a manta da sauran abubuwa da muke saidawa insha Allahu. Kamar su magungunan cututtuka, maganin wato ƙarfin maza, maganin matsaloli na mata, ko maganin ko na ni'imansu, da kuma na haɗaɗɗun magunguna na manyan mata, wanda in sun ji ni sun fahimce ni irin magungunan da nake bayani a kai insha Allahu. To akwai dai ire-iren su da dama, kuma muna kar a manta da sabulun na jalfu da muke haɗawa. Akwai sabulun kwalmoni, akwai sabulun dala'ilu khairati, kuma dukansu da hayaƙinsu. Duka wannan mun sha bayanin su, ba sai mun yi ta wato maimaita bayanin ba insha Allahu ta'ala.
To a nan za mu dakata, 'yan uwa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi.